So da shaƙuwa, abin da ke rai shi za ya dinga faruwa.
Oh my God, it's Dolphin the Beat Maker.
Soyayya ni da ke sun ke zuciya ne ya sama, amshi furen soyayya wurin ki na zauna aje na koma. So.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Kabir Ibrahim J. Domin samun ci gaban wannan labari a kowane lokaci, ku danna subscribe, sannan kar ku manta da ƙararrawar sanarwa ta yadda a duk lokacin da muka saukar da wani episode na labarin za a sanar da ku, sai ku saurara ku ji me ke faruwa.
Soyayya game da shakuwa, soyayya game da shakuwa, alkawari ne sai da ke, soyayya ne sai da ke.
Duk da Hassana ta kasance mai tsatsauran ra'ayi mai yawan ɗaura fuska, ba ta ba da dama wani ko wata ya gama shiga a cikin fuskarta. A haka ne dai wani ɗan ajinsu mai suna Aliyu ya daddaure ya cije ya je gurin Hassana Ismail domin ya zayyana mata abin da ke cikin ran shi wanda ya shafe ta a soyance, wanda shi ya kasance yana kallonta a kowane lokaci idan ana lectures, assignment, group work da sauran duk wasu ayyuka da ake na class. Aliyu ya kasance yana tsananin son Hassana saboda san da yake mata nema har abokansa suka canja sunansa daga Aliyu zuwa Hassana Ismail. Da zaran sun ga Hassana Ismail ta zo cikin makaranta, burinsu su ga Aliyu domin su haɗa shi da ita. Suna masa wasa gami da ce masa Hassana Ismail. Shi ma Aliyu ba daga nan ba, domin yana da abin da ake buƙata. Duk wani abu da mace take buƙata a gurin namiji, Aliyu bai rasa komai ba. Domin kuwa babansa na ɗaya daga cikin manyan mutane waɗanda suke da hannu da shuni a wannan lokacin. Haka ne ma Aliyu yake ganin cewa ita Hassana Ismail ita ce daidai hannunsa, domin kuwa duk sauran ba su kai ta ba. Idan aka yi maganar kuɗi da kyau da alfarma, babu wanda ya kai ta a cikin ajinsu.
So, so da shakuwa, soyayya ke saka zuciya a imuwa. Soyayya da shakuwa, soyayya da shakuwa, soyayya game da shakuwa, soyayya game da shakuwa. Alkawari ne sai da ke, soyayya ne sai da ke, burin raina zai cika in ya zamo ke na ɗauka. Ni da ke ba na shakka, matakarwar taɓa kaka gane so da shakuwa.
Ko kun san da cewa duk mazan da ke ajin nan babu wanda ya taɓa samun dama ya je ga Hassana Ismail domin ya bayyana mata abin da ke ransa? Tabbas Aliyu ya yi ta maza domin ya karya wannan tarihin na Hassana Ismail. Wata rana, rana Asabar, Hassana Ismail ta shiga cikin makaranta. Yanda shi ma Aliyu ya samu damar shiga cikin makaranta. Me ya kai su? Shine Hassana ta shiga cikin makaranta domin ta ƙarasa wani assignment da aka bata kafin Litinin. Shi ko Aliyu ya shiga makarantar ne domin wani appointment da suka yi da 'yan class ɗinsu don su gaisa su tattauna wata magana da ta shafi harkan karatunsu. Suna cikin tafiya sai suka zaɓi su shiga cikin babbar tiyatar da ake lectures a kowace rana ta 'yan ajinsu. Kwatsam sai wani daga cikin abokansa yana ɗaga kansa a can saman tiyata sai ya hango Hassana Ismail zaune ita kaɗai, ta aje goron ruwa a gefenta da sauran littattafanta a gefe. Akwai seat guda biyu kafin ka ƙarasa inda take. Akwai tables guda uku kafin ka ƙarasa inda take. A table na farko babu komai. A table na biyu akwai goron ruwa a kai. Sannan a table na uku akwai littattafai da kuma ita kanta a wurin. Seat guda biyu ne kafin ka kai ga seat ɗinta. A seat na farko babu komai domin a jirkice yake. A seat na biyu akwai handkerchief nata da sauran wasu littattafanta a kai, ma'ana ba a jirkice yake ba. Abokin na haɗa ido da ita sai mamakin ganinta a wannan lokacin. Sai ya taɓi mutuminsa, "Aliyu, Aliyu, Aliyu, baba, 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 wallahi ga ta can, Hassana, Hassana, Hassana Ismail, ga Hassana Ismail can, me ya kawo ta ranar Asabar ɗin nan? Ranar Asabar ba a komai." Sai ɗaya daga cikin abokan ya ce, "Ka sani ko aiki ta zo yi? Akwai yiwuwar wani ne ma ya ce ta zo ta jira shi a gurin nan." Ana cikin haka sai Aliyu ya ji wannan kalamin, sai wai ke cewa, "Kash, Idan ku haka ne ban so ba, duk da na san ba zan iya zuwa gare ta ba. Sai ce, haba baba, yawa ne wallahi. Abin da ya kamata kawai shine tun daga ta can ita kadai, ka haura ka je gare ta ka bayyana mata abin da ke ruhinka. Sai Aliyu ya goyi ce, Allah baba, kuma fata taka, sai dai ka san me? Ka diba riga ta ka gani, ban wani sa wandon kirki ba yau. Ba ka gani ko wanka ma ban yi ba sosai? Ina bai kamata na je gurin waccan babbar yarinya ba a yanzu, domin idan na je zagi kawai za ta yi min. Da haka gaskiya ba zan je ba. Wani daga cikin abokan ya ce, haba, yawa kake wallahi, kai fa namiji ne, to sai me dan ka je a haka? Wallahi a haka ma kayi, ba wani abu da za ta ce, da Allah ka je. Kawai sai suka tura shi. Aliyu ya cije ya daure, ya tafi, zuciya tana dukan uku uku, 15 5 20. Haka nan dai Aliyu ya tattaka ya je, ɗas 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 ya ƙarasa gurin Hassana Ismail. Shi da kansa ya riga ya san cewa idan har ya mata magana ba lallai ne ta saurare shi ba, domin ba ta ganin kowa da kima a cikin 'yan ajin nan. Ba ta da niyyar yi ma kowa magana, daidai da gaskiya idan kai mata ba ta ansa wani lokacin. Haka nan Aliyu ya doka sallama, assalamu alaikum. Aka yi banza da shi. Assalamu alaikum. Hassana Ismail ta yi banza da shi har sai da ya so uku. A na huɗu ne ya iya ya ce, Hajiya sallama nake yi, ko ke ba musulma ba ce ba, akwai buƙatar ki an samu sallama ta. Ba tare da ta ɗaga kai ba ta ce wa alaikum salam. Ta yi shiru ba ta ƙara cewa komai ba. Nan take zuciyar Aliyu ta yi bugun ashirin ashirin, da da das das das. Zuciyarsa ta ci gaba da raya masa cewa tofa, yau na kawo kaina, ya Allah na samu nasara ko kuma a yi min kusa irin yadda ake masauran samari.
So da shaƙuwa, abin da ke rai shi za ya dinga faruwa.
Oh my God, it's Delvin the Eat Maker.
Soyayya ni da ke sun ke zuciya ne ya sama, amshi furen soyayya wurin ki na zauna aje na koma. So da shaƙuwa, soyayya ke saka zuciya a imuwa. Soyayya da shaƙuwa, soyayya da shaƙuwa, soyayya.
Ai ko ban cancanci haka ba. Shin in tsaya ko in koma? Kash, idan na koma ban kyauta ma kaina ba, kuma ban kyauta ma abokaina ba. Za su tambaye ni ya muka yi, especially idan suka ga na ɗan tsaya, za su yi tunanin mun yi wata magana mai muhimmanci. Idan na gaya musu cewa ba mi ba, me za su yi min? Ya kuma zan ji a raina? Haba, gaskiya bai kamata ba. Kawai zuciyar shi ta bashi cewa ok, ya tambaye ta gurin zama mana. Haka ko Aliyu ya yi. Hajiya, dan Allah na zauna? Ta yi shiru. Dan Allah na zauna? Sai ta ce yes, you can sit. Then what? Haka ko Aliyu ya samu guri kikikiki ya zauna. Yana zama ya ɗaga kai ya kalle ta. Still dai bata kalle shi ba, ba kuma ta san waye ma ya zo gurin ta ba. To, ya za a yi daga nan? Aliyu ya ci gaba da zama tsawon minti 10 ba tare da ta yi masa magana ba. Har abokansa sun fara tunanin cewa kai, wai gayan can me ke faruwa? Ko ya samu kan yarinyar nan ne ba mu sani ba. Still dai ba su san me ke faruwa ba. Shi na nan tun jibi na kan sumarsa har ya gangaro goshinsa. Kai ƙarshe dai sai da fuskansa ta jiƙe jagab da jibi. Baya da hankacif, ballantana ya share, domin hankacif ɗinsa ya manta shi yayin da ke shiryawa ya fito. Can sai ya ce, baiwar Allah, na daɗe a gurin nan ina miki magana, kin yi banza da ni, shin me ke faruwa ne? Sai ta ce, oh, sorry da Allah, ya kake? Ya ce, lafiya lau. Can sai Aliyu ya ji daɗi domin an ansa masa maganarsa for the first time. Ko ya suka kasance? Sai ku biyo mu a kashi na uku domin ku ji ya abin ya kasance tsakanin shi da Hassana Ismail. Mai girman kai ne ya haɗu da mai taurin rai. Ku biyo mu a kashi na uku don ku sha labari. Kar ku manta, tashan nan taku ce. Domin samun ci gaba a koda wani lokaci, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin a sanar da ku duk lokacin da na uploading kashi na uku na wannan labari. Ana tare, Ni naku ne har abada. Thank you.
So da shaƙuwa, abin da ke rai shi za ya dinga faruwa.
Oh my God, it's Delvin the Beat Maker.
Soyayya ni da ke sun ke zuciya ne ya sama, amshi furen soyayya wurin ki na zauna aje na koma. So, so da shakuwa, soyayya ke saka zuciya a inuwa. Soyayya.